Fondak shi dai gidauniya ce wadda gwamnati ya sa kuɗi ciki don tallafa ma duka masu ƙirƙira fasa'u bisa kan harkar al'adun gargajiya. Ni ne Suleiman Ibrahim, ni ne Director General na ma'aikatan da ake cema APEC. APEC kama ma'aikata ce ta gwamnati wanda gwamnati ya kafa saboda ci gaban kamfanuka masu aiki da al'adun gargajiya. Don ko da fasa'u na gargajiya. Kama kamfanuka nan sun haɗa kama kamfanin film, 'yan film, kamfanin 'yan music, da kamfani na 'yan buga littattafai, da kamfani na haraka ɗimke-ɗimke na zamani, da kuma masu haraka fanta kamar tableau wanda ake gwada kamar tableau na art, na dessin na art.
Masu zane ke.
Masu zane. Nan kama in na ɗauka a jimilce, don wannan su ne kamfanin da gwamnati ya ba mu nauyin bunƙasa su a cikin ƙasa don a san su cikin ƙasa kuma a san su a wajen ƙasa. Yanzu kamar dai ina iya cewa shekara 12 da aka kafa ma'aikata wannan. Don lokacin da aka kafa ta, kama an yi lissahi ne in ka diba kamar ƙasashen duniya wanda suka ci gaba. An ga kamar harkar al'adu tana kama ƙwarai bisa kan ci gaban tattalin arziki na ƙasashe da yawa. An ga harkar al'adu tana kawo ci gaba sosai. To, lokacin nan ƙasashen Afirka su ma suka ce, a tunda sun ga ƙasashe da yawa wanda har yanzu arzikinsu al'adunsu ne, me yasa mu ma ba ma kwatanta mu gani ba, tunda al'adu ba a himu ba? Don shi ne ƙasashe suka fara, lokacin nan aka fara sa kamar harkar al'adu cikin shika-shikan masu bunƙasa tattalin arziki na ƙasashe. To tunda an sa su, an sa al'ada ciki, da babu al'ada. Da yanzu an ce ci gaban ƙasa kawai harkar man fetur ake diba, harkar ma'adanai ko harkar noma da kiwo, da su ne kaɗai. To yanzu aka ce duka a jimilta a duniya, don duk yawanci haka ne ake ɗauka. Sai aka ce yanzu al'adu su ma jigo ne babba na ci gaban ƙasa. Ƙasashe wanda suka gane tun da wuri suka yi shi. Ƙasashen Afirka su ma yanzu sun fara. To a lokacin nan ne magabatanmu nan suka ce su ma za su kwatanta, don za a kafa agence da kuma ma'aikata ta musamman wadda za ta taimaka ma kamfanukan nan da horo, da tallahi, da fasa'o'i, don saboda kamfanukan su su ci gaba, kuma kamfanukan nan a ɗauke su a kamfanuka masu kawo ci gaban ƙasa. Ci gaba gaskiya an same shi bisa kan fanni iri-iri. Dabar fanni na horo, parce que da fari abin da muka diba muka gani, da muka yi binciken muka gani, kama akwai masu son kafa ma'aikatoci, kamfanuka na masu harkar al'adu, mai babu horo sosai. Mutane suna da gurin a zuciyarsu, mai ba su san ba tudun dahuwa ta inda za a fara. Don mun kama mutane da fari sosai bisa kan kamar abin da ake ce ma gestion d'entreprise culturelle. Donc yaya ne ake iya kafa kamfani na harkar al'adu? Parce que kamfani iri-iri ne. In ka ce za ka kafa kamfani na yin madara da kamfani na yin siminti, misali ne nake ɗauka, da kamfani na harkar al'adu ba ɗaya ba ne. Kenan kowanne yana da, ana sa a samu wata ƙwarewa bisa kan abin kamun a kafa shi. Ka san menene, ya ne ake kafa shi, ya ne kuma kamfani yake tahiya da yanayi.
Don a lokacin da mun kama mutane da yawa bisa harkar silma, harkar music da harkar, me ake ce mashi, mode, harkar ɗinki, masu 'yan ɗinke-ɗinke. To, bayan horo muka ce kuma akwai kama tallahi na zuwa gwada abin da gare ka a ƙasashe. Tunda duk yawanci abubuwan da suke yi nan cikin ƙasa ne, bakin shi nan yake tsaya, don ba a san shi ba a ƙasa waje. Ko wane ƙasashe na kusa kamar Nigeria, Burkina Faso, Mali, duk ba a san shi ba. Don sai muka samu wata fasaha ta kama musu zuwa wurin harkar festival. Inda za a je a gwada gwada abubuwa, in suka zo sai mu ce musu to, kamar muna iya ɗaukan muku kuɗin jirgi ko kuma kuɗin otal kenan za ku zauna can, ko kuma wani ɗan tallahi dai wanda zai kama muku zuwa can. Don mun yi shi da yawa wannan bisa kan abubuwa, bisa kan kamfanuka da yawa. Akwai kuma kama tallahi shi ma na bisa ba ma na huta ba waje, kamar na tsare-tsare a nan, kamar nan kuke so ku yi a wasu ayyukanku, don nan ma mun kama ma kamfanoni da yawa. Tallahi ba sai na kuɗi ba. Muna da abubuwa wanda ba sai mun ba da kuɗi ba. Wasu abun mu muke maka shi a nan, kamar wasu dosiye, montage kin dosiyan ka da wani wani duk muna yin shi a nan. Muna da motoci wanda muke ba ku kuna aiki lokacin da kuke so. Shi ma wani bi ba mu tambaye ko dala wurin ku. Kenan akwai abubuwa dai tallahohi iri-iri da muke ma duka entrepreneur culturel na duka wannan abubuwan da na zana inda muke, kamar inda muke aikinmu. Voilà. To, ka san haraka artist duka na ɗauka. In na ce artist na ɗauka kamar duka ɓangarka na al'adu, ban ce ba music ko theater ko duka artist ne wanda sunan shi artist ne. D'abord kama yawanci mutane ne masu wasar wani ra'ayi kama ba, duk yadda ke tamuha zaka kwatanta musu abubuwa, wasu gaskiya ba su ganiya. Tunda wasu kawai jin suke tunda su artist ne, kawai gwamnati ya kamata ya ɗauke su kama shine uwarsu, shine ubansu, komi za su yi kawai a ba su su yi, a ba su su yi, a ba su su yi. Haka suke so. To, akwai 'yan matsaloli wani bi da muke samu tsakaninmu. Tunda kai ka ce kana so ka yi, ka zo ka ce za ka yi wani festival. Festival, in muka tambaye ka, ya ne, kamar ka kwatanta mu, ya ne kake nihin yin festival kenan, baka iya faɗi. Kai kanka kawai abin dai kana da shi a kanka, mai baka san ba ko an baka tallahin baka san ba wani irin abu ne za ka yi da shi. Ko kuma ka zo ka ce za ka yi film a Niger, ka ce za ka yi film ka kawo kamar ka ce kana son miliyan 300 ko 400 ko 500 ka yi film. To, ma'aikatar duka nawa ne gare ta? Kuma in kai aka baka miliyan 300, sauran a ba su nawa? Kenan akwai irin wannan ƙananan matsaloli. Duk abin da kake so shi kama ce ake, ba a cewa sai duka abin da kake so shine za a maka. Kuma wasu in suka zo da projet nasu ma muna kwatanta musu wannan projet déjà akwai mai yin shi. To, a zo a yi abu ɗaya kullum. Kenan tunda akwai mai yin irin wannan, kai muna iya kwatanta maka kamar idan taka kaɗan sauya taka ce, amma mutum ya ce a shi haka ne ya yi kayan shi. Akwai dai matsaloli ƙanana ƙanana, mais yau da gobe tunda vraiment abubuwa sun ɗan sauya. Yanzu mutane na lura dai kai suna ɗan ganewa ba kamar da ba ne. Mutane suna ganewa don muna kullum muna horo, muna jan hankalinsu, muna kwatanta musu ga hanyoyin da za ku bi, lalle in kun bi su insha Allahu kwa samu abin biyan buƙata. Mais wannan hanyoyin in kuna bin su gaskiya ba hanyoyi ba ne wanda za a tahi nesa. Tunda komi da ake ana so a yi abun da zai ɗaure, abun da zai ɗaure gaba, ba abun da za ka yi ba rana guda shi kenan a watse. To, horo iri-iri ne. Ka san mu horon mu nan kamar yadda muke yin shi ba irin kamar da ake zo a ce a zo a yi formation kwana 2, kwana 3 a watse. Mu horon mu kamar cikin lokaci ne muke yin shi. Yanzu kamar kai yau, Sahabi, ka zo ka ce mu kana da projet na kamar na wani yin film bisa kan kamar mahalba haka. Na faɗi ne haka don ɗauki misali.
To ba zawa za a yi ba kawai rana guda a ce ka zo ka zamna a maka projen ka na haraka abun mahalba. Lokaci muke ɗauka. Da sai mun hira da kai sosai mu gane, tunda abun mu muke yin shi kenan, mu zamu rubuta shi kenan, mu ma ya kamata mu gane abin da kake so. Abin da kake so, yau da gobe, yau da gobe, kana zuwa, kana zawa, kana zuwa, kana zawa, muna tambayar wasu abubuwa, kana ba mu, muna sa, kana ba mu, muna ham mu kai inda zamu maka projen. Wanda lalle projen mu muka yi shi mai, amma da yake tare kana zuwa kana zawa sai ga ya zan naka, tunda ka san duk abin da a ciki. Ka gane? Ba kamar projet ba ne kawai ni ina so kamar haka ka zo in cika maka takardu page 15 da budget in ce to gashi ka tai ka aje. Kai kanka baka san abin da a ciki. Projet tare muke yin shi ne mu da kai bisa kan tsawon lokacin da muka ɗauka, tunda projet iri-iri ne. Ban san ko ka gane ba. To wannan akwai, kuma akwai horo na bisa kafa kamfanin. Mi gare ka? Da wane ne in ka kafa kamfanin wannan, su wane ne kake tamawa kiliyan kinka? Ina ne kake neman abin da kake so ka saida? Tunda ai da kake kafa kamfani na ka saida wani abu ne. Ina ne zaka saida abinka? Mi gare ka? Nawa kake so? Duka wannan muna kwatanta mutane. Parce que akwai wasu sai ga sun zo suna da projet, mais abin da suke so su yi, kamar fonds de roulement kinsu yana da ƙwari, yana da ƙarfi ƙwarai, sai da kuɗi sosai. Baka cewa kana so ka yi yau maison d'édition, kamar livre haka. Ka zo ka ce kana so ka kafa maison d'édition wadda ta buga littattafai, a lokacin baka da ko da miliyan 2 ko 3, bai yiwa. Tunda sai ka so mashinoni, sai ka samu ma'aikatan wanda za su aiki bisa mashinikin, sai ka ne samu intrant, wasu papier, wasu duka kenan. Ya kamata a ce akwai fonds de démarrage mai ƙarfi. To, shi kamfani iri-iri ne. Akwai wanda zaka kafa shi da miliyan 2 ko ƙasa ga haka, akwai kuma wanda sai ka kafa shi da kuɗi da yawa. To sai ga ana samun mutane masu zawa su ce za su kafa kamfani da ɗan kuɗi ƙalilan, shi ko gaskiya wannan bai yi. Ko kuma to kana so ka buga ka kafa kamfani, to abubuwan in ka yi wa zaka saida ma, sai ga mutum ya yi shiru. Ai da kake yi ba dan kanka ba ke, dan ka saida ne. To kai ma kanka baka san inda zaka saida su. To kenan est-ce que ya kamata a kafa kamfanin wannan? Duk abubuwa ne wanda komi yana neman lissahi, komi zaka yi ya kamata ka san in ka yi shi ga manuhar shi. To yawanci muna samun matsaloli wanda mutane suna zawa su ce ga abin da suke so su yi, in ka diba haka abubuwan nan ko an kafa shi abu ne bai tafiya nesa. Don muna jan hankalin su wani bi su bar ko su koma bisa kan wani ɓangare, su bar wannan ɓangaren da suke nema. A ƙwarai kuwa akwai masu ɗauka, tunda gaskiya ni dai waɗanda suke zawa yawanci wurina, ko nan wurina da ko kuma can direction kin formation nan APEC ta APEC. Don gaskiya duk shawarar da baka ba su suna ɗauka. Tunda sun yarda, abu ne zan baka shi cikin hujja, ba haka ba ne mu ce a kawai wannan abin naka bai yiwa, a'a. Tare da kai muke hira har ka gane kai kanka bai yiwa. Ba zuwa ne muke mu ce ba mu buga a takarda mu ce wannan abun bai yiwa, ka taya ka, a'a. Tare muna yi, muna lissahi, muna yi, muna tambaya, muna kwatanta maka abubuwa, abubuwa, sai da kanka zaka gane ka ce eh, lalle wannan abun gaskiya a ɗan dakata kaɗan ko kuma a sauya mun ƙiblar shi. To mu da ma'aikata ce ta gwamnati, muna da abokan hulɗa da yawa. Kama in ka ɗauka lokacin da za a kafa ma'aikata, don akwai wata ƙungiya da ake ce ma UNESCO, wadda kamar ƙungiya ce wadda ta shahi duka harkar al'adu, harkar education da science, harkar lakwal da harkar science duka ita ce take kula da ita. To ita ce ta kama mu muka girku. Ka gane? Kuma lokaci zuwa lokaci muna tambayar su kamar horo mu ma. Tunda akwai abubuwa wanda ake yi cikin duniya wanda mu ma ya kamata mu san shi don mu yi adaptan abin da muke yi. To kamar ina iya cewa su ne muke mu'amala da su ta farko. To ta biyu a nan mun yi mu'amala shekaru da suka wuce da Chambre de Commerce.
Don suna kama mu bisa kan harkar formation na entrepreneuriat. Muna da ma'amala kuma da sauran ma'aikatoci na gwamnati na nan cikin ƙasa. Kuma ma'amala ta ƙarshe wadda zan ce muna yin su tare da ku masu kamfanoni na yaɗa al'adun gargajiya. To, Fondak shi dai gidauniya ce wadda gwamnati ya sa kuɗin ciki don tallafa ma duka masu ƙirƙira fasa'u bisa kan harkar al'adun gargajiya. To, abin da zan iya cewa, shi dai fonkin yana nan, yana aiki. Yanzu ya kusa muna cikin shekara ta biyu ina ganin, don da yake aiki. Kuma yana tallafa ma sosai, en tout cas, duk wanda suka kawo dosiyansu suka ce suna neman tallahi. In dai ba dosiyan ya zan ba kamar ba komi cikin shi. In dai abun da ka ce lalle an diba an ga abu ne mai muhimmanci bisa kan harkar al'adu kuma takardunka sun cika daidai, lalle wannan gidauniya tana kama. Tunda yanzu in ka diba ka gani, kama wajen miliyan 200 da wani abu don muka sa, gwamnati ta tallahi iri-iri kusan miliyan 200 da wani abu aka sa. Kenan ko ina iya cewa nan dai gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari bisa kan tallafa ma harkar al'adu na gargajiya. To, gaskiya bana da shi a kaina, amma na san kama projet dai wadda muka kama ma sun hi 100, sun hi 100. Kuma kamar yadda na kwatanta ma, kamar mun kashe kamar miliyan 250 bisa kan tallafin wannan da muke ba da. Kuma gidauniya tana nan da kwai kuɗi a ciki, kuma duk wata uku zuwa uku muna zama mu diba mu ga dosiyan da aka kawo mu wanda ya kamata a tallafa ma, a tallafa mashi, wanda kuma muka ga dosiyan nashi bai cika ba, don sai mu maida shi baya, mu rubuta mashi, mu ce mashi gashi ba mu sama maka tallahi saboda haka, saboda haka. To in ka gyara ka kawo kuma ana iya ɗaukar shi bisa zama na gaba. To, madalla, lalle ka san irin wannan abu da yake daban na fari ne. Ba a taɓa samun shi ba cikin harkar al'adu, na fari ne. Lalle akwai wanda aka tallafa ma wanda har a yau ba su yi ba abin da suka ce su yi. Kuma akwai wanda sun yi sun ƙare har sun aiko rapport ɗinsu, abubuwan da suka yi mun gani mun tabbata sun yi, kuma mun cika musu sauran kuɗinsu. Tunda in fonkin ya tallafa ma kamar kaso kashi 80 yake baka cikin 100. Ya ce to ga gudunmuwar shi abin da za ka yi, don sai in miliyan 20 zai baka, sai baka kenan kama miliyan 16. Ya ce to ga shi miliyan 16 ga gudunmuwata. In ka ƙare, lalle na tabbata ka ƙare ka yi aikin, na ga duka lalle an yi aikin, sai in cika maka miliyan ɗinka 4. Da yawa sun yi aikin, sun aiko mu takardu, mun gamsu da takardun nasu har mun ba su kaso 20 da ya saura. Wasu kuma mun ba su kashi 80 cikin 100, har a yau ba mu labarinsu. Wasu kuma mun san abubuwa da yawa da suka hana su yin aikin. Don tunda akwai masu rubuto mu su ce lalle kun bani haka, mai ga abin da ya hana ni, mai ga ranar da zan yi shi. Don duka wannan akwai iri-iri. Mai akwai wanda mai abin da yake rassuré, kamar abin da nake gani kamar ba matsala ba ce ƙwarai. Kamar duka cikin dosiyan na gaya muku bai wuce biyu ko uku wanda ke da wannan matsala, wanda har yanzu dai ba mu da labarinsu. Ba mu san ba sun yi, ba su yi ba, Allahu a'lam. Tunda in ka yi kai kake aiko mu ka ce mu ka yi, mu je mu diba mu gani lalle in ka yi. Amma duk yawancinsu, mahi yawanci kai kai sun yi, tunda har sun aiko mu har mun biya su kenan, akwai wanda duka mun biya su gaba ɗaya abin da muka yi ne ba su. Kuma ko da shekaran jiya an yi zama cikin dosiye kamar 33 mun samu kamar mutum 11 da muka kama ma.
Kenan su ma nan da sati guda, sati 2, don kuma ida taka takardun da za mu ba su abin da muka musu alkawali. To shi dai jan hankali zan ma mutane fi sabilillahi, duk abin da kake in yanzu ya zan aikinka, ka tsaya ka yi shi fi sabilillahi, kuma ka tsaya ka yi shi cikin natsuwa. Tunda kai ka ce nan ne ka zaɓa bisa kan fanni da yawa na harkokin duniya. Tunda ka ce nan za ka yi so ka yi sana'a, kenan ka tsaya ka yi ta tsakani da Allah. Ka tsaya ka yi ta tsakani da Allah, kuma komi za ka yi ka riƙa yin neman shawara wa'inda suka yi irin shi kamun ka, ko kuma ka riƙa ɗauki shawara bisa kan ma'aikatoci wanda gwamnati ta kafa saboda su taimaka. Duk abin da kake gani, duk abin da muke yi da aka kafa mu, don ku ne aka kafa mu. In babu ku, mu aikin banza ne, tunda ku ne muke ma aiki. Kenan ya kamata duk matsalar da gare ku, ko kuna so ku yi wani abu, ko sai kuna iya zuwa ku ce ga abin da nake so in yi, in ku yi aka gani ko a kama muku, inda za a yi kama muku sai a kama muku.